Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallonmu, masu saurarona a wannan tasha tamu mai albarka, a inda muke bayanin Annabi Yusuf alaihi salam a ƙarƙashin taken hasada ga mai rabo taki ne, a wannan tasha tamu mai albarka, tashan African TV 3, na muku gaisuwa irin na addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A zaman da ya gabata, to mun ɗauko irin sakamako da Allah Maɗaukakin sarki wa Annabi Yusuf alaihi salam wajen kare kanshi da tsoron Allah da mutunta kanshi a matsayin shi na namijin da mata ne ta so ya yi alfasha da ita, ta kulle ɗaki, kuma ita ce shugaba mai ƙarfi a sama da shi, wanda yake shi yaron gidanta ne kuma ta yana rayuwa a ƙarƙashinta. A inda na buga misali a ɓangaren mata kuma da Maryam alaihassalam, uwar Annabi Isa alaihi salam. Ita kuma tana daji ne a inda ba kowa, a cikin bukka tana bauta Allah, sai ta ga ɗa namiji kawai ya ɓullan mata, kyakkyawa, cikakke, basharar sawiya. Ita ce ta ce a'uzu billahi birrahmani minka. Allah ya buga mana misalin kamewa irin na mace, sai ya bugo mana da Maryam. Ya nuna mana da wani ne ya samu wannan daman yau, mace a daji ba kowa kusa, ga cikin bukka, ga mutum ya bulla mata a ciki kawai ba tare da an ga shigan shi ba, ballantana wani ce na hango wani ya shiga, a'a, kuma kyakkyawa, amma ta nemi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala a wajen ya tafi. Nan kuma saɓanin haka, mace ne ta nema haka. Ita wancan, ita Maryam, dama Jibrilu ya zo ya isar masa da saƙon Allah ne, amma ta nemi tsari don bata san me ya kawo shi ba. Ita kuma wannan, ita ta nemi a shi namijin Annabi Yusuf ya faɗa mata, shine ya ce a'uzu billah, a can kuma ita ta ce a'uzu billah. Abinda nake so in nuna anan, ayyukansu sun bambanta. Wancan don tsoron Allah ne, ta ga namiji ya zo mata ta nemi tsari. Wannan kuma kawai matan ne ta faɗo masa ya nemi tsari. Wato ina so in buga misali ga dukkan ɗa namiji ya kwaikwayi Annabi Yusuf, dukkan ya mace ta kwaikwayi wato Maryam alaiha salam a can. Ko mun ji sakamakon kamewanta a can, Allah ya bata ɗa mai albarka ba tare da uba ba. Mun ji sakamakon kamewan Annabi Yusuf alaihi salam a nan, inda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mulki da iko da faɗa aji a ƙasan. Wannan gara ɓasa da sakamako kenan. Sannan ya ce kuma na lahira yana jiran Annabi Yusuf alaihi salam. Ya ‘yan uwana musulmi, ya ku mata, ba za ku kasance mana irin Maryam ba? Ya ku maza da matasa, ba za ku kasance mana irin Annabi Yusuf alaihi salam ba wajen jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kamewa?
Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya masa wannan, har yanzu dai muna kai Allah bai fassara masa bayanin mafarkin nan da ya yi inda ya ce baban shi ya abati inni ra'aitu ahada ashara kaukaban washamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Har yanzu Allah Maɗaukakin Sarki bai fassara masa ba. Idan kuna biye da ni, ba ku manta ba a majalisanmu daban-daban daban-daban wanda suka gabata na wannan hasada ga mai rabo taki ne? Idan ba ku manta ba, za ku tuna cewa a can lokacin da suka jefar da shi a cikin rijiya, Allah ya ce wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yash'urun. Suna jefa shi a rijiyar nan, sai Allah ya ce sai muka masa wahayin cewa zai ba su labarin abin da suka yi a lokacin da sun mance ba sa matunanin shi. To yanzu ga kuma yanda Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya ƙaddara haɗuwan Annabi Yusuf da ‘yan uwansa. Idan kuka tuna a can baya a cikin fassarar mafarkin da Annabi Yusuf ya yi, ya ce za a yi shekaru guda 7 ana ta noma, ana girbe, ana tarawa, sannan bayan shi a yi shekaru guda 7 su ci wannan abin da aka ke kasassun da babu ruwa babu amfanin gona, sannan bayan haka za a yi wata shekaran da mutane za su zo suna neman abinci da gudunmawa. To Allah ya yi wannan al'amarin ne liyaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Allah ya zartar da wani al'amarin da Allah ya so tabbatuwan shi. Yayin da gari ya yi zafi ba abinci ba menene, mutane suka shiga bazama a gari wajen neman abinci, shi kuma Annabi Yusuf ɗin shi ne mai taskokin arzikin wannan ƙasar gaba ɗaya suke hannun shi, shi ne mai aunarwa, shi ne mai cewa ayi ayi. Allah ya ɗaukaka shi, ya mai da shi shine shugaban. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال أتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. النبي يوسف yana zaune, shine mai raba abinci, shine sarki, shine mai mukami, shine mai faɗa aji, shine mai bada gudunma da taimako na abinci. Sai ga 'yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan gaba ɗayansu su 10 sai suka zo. Ɗaya ɗan uwan da suke na Yusuf ɗin, uwa ɗaya da Annabi Yusuf, shine Bunyamin, baban bai bar shi ya zo ba. Domin dama suka ce la Yusufa wa akhuhu ahabbu ila abina minna, ai Yusuf da ɗan uwan shi ne babanmu ya fi so, to shine Bunyamin, yanda littattafan tafsiri suka nuna. Da suka zo neman abinci da taimako a wajen sarki, sai ya gansu ya gane su tsaf, amma wahum lahu munkirun, su ba su gane shi ba domin sun ɗauka ya daɗe da mutuwa. Sai ce musu ku kawo, akwai ɗan uwanku mutum ɗaya da ya rage na ɗan wajen ɗan uwan uba, ɗan kishiyanku, wanda uba ne ya haɗa ku, ku kawo shi. Ba kwa gani ni ne mai ba da awo, ni ne mai aunarwa, kuma ina cika mudu, kuma na ba ku masauki kun zauna, ku kawo wannan ɗan ƙanin naku na ɓangaren uba. Idan ko ba ku zo mun da shi ba, to ba zan aunar muku ba, ba zan ba ku taimako ba, ba zan ba ku hatsi ba, ba zan ba ku komai ba. Wala taqrabun, kuma za ku bar nan, ko ba za ku ma kusance ni ba, za ku bar nan, za ku bar ƙasata kwata-kwata. Suka ce to za mu je dai mu yi ƙoƙari mu gamsar da baban shi, kuma insha Allahu za mu iya iyawanmu.
Da suka tashi tafiya, sai Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa ma yaran shi masu aiki, wato su sanya kayansu, su ajiye kayansu a nan, su je su zo, saboda ko ba su da ba za su da don wannan kayan. Suka aikata. Aka tattara kayansu da kayan awunsu da menene da suka zo da buhunhunansu da menene duka, ya ce a je a haɗa su can a cikin dabbobinsu su koma da su. Ba za a ma karɓi komai nasu ba tukuna. A je a ajiye su, a haɗa su a can a cikin ayarinsu, dabbobin da suka zo da su a koma da su. Suka koma da buhu babu komai, da abin da suka zo awu da wajen zuba wanda abin zuba duka aka mayar musu. Suka je suka ce, ya baba ta, suka ce an hana mu awu, an hana mu abinci, an hana mu komai. Saboda haka aka ce sai mun je da ƙanin mu ɗin nan, ka tura mana wannan ƙanin namu kawai, Bunyamin. Za mu kiyaye shi, za mu lura da shi, za mu sa ido a kan shi. Baba ya ce, ina haba, ta ya za a yi in amince muku ku je da shi, shi ma bai dawo ba, kamar yadda na amince muku da Annabi Yusuf na baku shi kuka je bai dawo ba? Ta ya za a yi in yadda da ku, in amince da ku cewa wannan ma in na baku shi zai dawo? Allah shine mafi alkhairin kiyayewa kuma shine mai jin ƙai. Suka koma, yayin da suka buɗe abun nan kayan sai suka ga duk abubuwansu na awu an dawo da shi. Ka ce, ya baba na, kaga an dawo mana da buhunhuna, an dawo mana da koma da komai, ya baba, ba abin da za mu sarrafa a gida, ba na cefa ne, babu komai, ya baba, ka yi magana, ka taimaka, ka haɗa mu da wannan ƙanin namu. Ya ce, a'a, ai ba zan taɓa haɗa ku da shi ba sai kun kawo wani magana, kun mu wani alkawari mai ƙarfin gaske a cewa lallai za ku dawo da shi. Sai dai kuma in wani abu ne ya gama da ku gaba ɗaya, ko kuka halaka gaba ɗaya wajen kare shi. Da suka ƙarfafa masa alkawari cewa lallai za su dawo da shi, in kuma wani abu ne zai taɓa shi, to gara su ƙare tare akan shi ya mutu. Da ya ji haka sai ya ce, to, qala Allahu ala ma naqulu wakil. Allah Maɗaukakin sarki shine wakili, majibincin al'amura, shine wakili na akan wannan al'amarin, kuje. Allah sarki, uba da ‘ya'ya, sai ya kira su, su 10 nan, su 11 nan. Sai ce musu, ya ku ‘ya'yana, kar ku shiga garin ta ƙofa ɗaya, ku shiga daga ƙofofin garin daban-daban, waɗansu su shiga ta nan, waɗansu ta can, waɗansu ta ƙofofin garin. Kar ku haɗu ku 11 nan a take ku shiga ta ƙofa ɗaya, zai jawo hankalin mutane a kanku, wataƙila wani abu na mara kyau ya same ku. Allah sarki uba, Allah sarki, ya sa abin da suka yi wa Yusuf, amma shi yanzu yana musu nasiha ga yadda za su kar wani abu mara kyau ya same su, bayan su sun yi ma Annabi Yusuf abu mara kyau kuma yana sane. Amma so da ƙauna irin na uba. Allah yadda da iyayenmu, Allah gafarta musu, Allah jikan iyayenmu. Ya ce ga shawara, kada ku shiga ta ƙofa guda ɗaya, wani abu zai same ku, za ku jawo hankalin mutane a kanku. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Domin ni ba zan iya kare ku daga duk wani abun da zai same ku ba. Allah shine abun dogaronmu, shine wanda dukkan wani mumini mai dogaro ke dogara gare shi. Ku je, Allah Maɗaukakin sarki ya kare ku, ku dogara ga Allah. Suka kama hanya suka tafi. Insha Allah za mu je da ta kaya kuma A majalisinmu da zaurenmu mai zuwa nan gaba da izinin Allah subhanahu ta'ala. Saboda ƙurewar lokaci yanzu za mu bar ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV 3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV 3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV 3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV 3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.